بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء والسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu na Riyadu Salihin na al'imam Abu Zakariya Annawawi. A yau insha Allah za mu yi darasi na 102, kuma za mu tashi babu mulaɗafatil yatimi wal banati wa sa'iri da'afati wal masakini wal munkasirin wal isani ilaihim والشفقة عليهم والتواضع معهم وخفض الجناح لهم. Wato babu mulaɗafatil yatimi, babin tausasawa maraya. Idan kana tare da maraya ya mun karisa. Babu mulaɗafatil yatimi wal banat, babin tausasawa al yatimi maraya mata, da tausasa musu da kyautata musu da sauran masu rauni. Kenan miskini yana da rauni, ya mace ma tana da rauni, ana son a tausasa musu. Wal masakini, da miskinai, wal munkasirin, da waɗanda suka karya da rayuwa. Irin mutum ya ji shi ba komai bai zama kamar abun tausayi a cikin al'umma, shine al-munkasir, ya sallama kawai shi kam a tallafa bai da ƙarfi ya nemi wani abu. Wal ihsani ilaihim, da wa sayinsu, wa tawadu'i ma'ahum, da kankan da kai tare da su, bil janahi lahum, sauta fuffuke a gare su, wato shine kankan da. Wato babin zai mana bayanin masu rauni da kyautata musu kan su kakan tare da cewa kafi su matsayi. Ma ya ce ƙala Allah ta'ala, Ubangiji ta'ala ce wa fiddana haka lil mu'minin, ka kaskantar da fuka-fukanka ga muminai, wato kai ƙasa-ƙasa. Tsuntsu idan ya tashi sama fuffukensa a miƙe ne, miƙe su za a ga yana tafiya haka. To in dai ɗan sauko da fuffuke ko to zai ƙasa ne, zai ƙasa ne. To saboda haka kai ma ba a son ka miƙe, ka ɗan dinga ƙasa-ƙasa tare da ainihin muminai, musamman masu rauni. Ya zama kana nuna cewa kai ba wani abu ba ne, sai dai Ubangiji ta'ala shine zai nuna cewa kai wani abu ne, har mutane su ce kai wani abu ne. Amma kai akan kanka kar ka taɓa yadda ka nuna cewa kai wani ne. Idan ka ga mutum yana haka to ba wani ba ne. Kamar yadda ake cewa man qala ana fa falaysa huwa, wanda ya ce ni ne kaza, ni ne kaza, to ba shi ɗin ba ne. So ka bari mutane su ce kai ne, kai kana cewa a'a ban je wurin ba, a'a su kuma suna cewa ka kai ɗin ne. To kaga an samu tawazu'u kenan, ka kaskantar da kanka. Mutane kowa ya san matsayinsa. Idan ka kai kanka inda Allah bai kai ka ba, to kaskanci za ka ɗauka. In kuma ka rena wanda matsayinsa bai kai naka ba, to nan ma kuma walaƙanci zai biyo baya, domin ba za ka samu yadda kake so ba. To shine ake so ka ɗan yi tawazu, ka ƙanƙan da kanka tare da wato ainihin muminai, ka nuna cewa kai ba komai ba ne. Wannan shi ake cewa tawazu'u, wato ƙanƙan da kai. Shi yana tsakanin girman kai da ƙasƙantar da kai. Wato kar ka ka nuna cewa ka fi kowa.
Kar kuma ka walakanta kanka a cikin al'umma, ka zama ba kowan ba, kana baina baina baina. Kai wani abu ne a aikace, ba ka yi daka walakanta kanka ba, amma kuma a lokacin kuma kana nuna cewa kai ba komai ba ne, kuma ka ake buƙata. Sannan tawazu'un ya zama tsakaninka da Allah kake yin sa, kamar yadda manzon sa ya ce man tawaba lillahi rafa'ahu Allah wa man takabbara wada'ahu Allah. Duk wanda ya kankan da kansa don Allah, to Ubangiji ta'ala zai ɗaukaka shi. Wanda kuma ya girman kai, Allah zai kaskantar da shi. Idan don Allah kake tawazu'unka, sai Allah ta'ala kuma ya ce kai ne, sai mumine su ɗaga sha'aninka. Idan ko ba don Allah kake yi ba, to za a gane kuma tawazu'un ma na ƙarya ne, kuma sai kaskanci ya shigo. Saboda haka sai a dinga wato ainihin zagin ka, ana kushe ka, kuma ba a daraja ka. To wanda ya yi girman kai kuma dama shi yana neman ɗaukaka ne, sai Allah ta'ala ya masa mu'amala da kishiyan abin da yake so, sai Allah ta'ala ya kaskantar da shi, ya zama ba wani abu ba a cikin al'umma. Kankan da kai ɗabi'a ce ta masu tsoron Allah, kamar yadda yake cewa inna tawadu'a min khishalil muttaqi wa bihi taqi ila al-ma'ali yartaqi. Kankan da kai ɗabi'a ne na masu tsoron Allah, kuma da shi ne masu tsoron Allah suke samun wato ainihin ɗaukaka da sababin wannan. To amma fa duk mutumin da yake neman ɗaukaka kuma, to ba zai iya tawazu'un ba, kuma ba zai iya kankan da kan ba, kuma kankan da kan shi yake ja ɗaukaka, amma mai son ta ko ba zai iya ba, dole sai ya nuna cewa shi wani ne a duk inda yake. To a nan Ubangiji ta'ala yana umurtan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam da cewa ya kankan da kansa ga muminai. Mun sani cewa ba wanda ya kai manzon sa suna daraja, sabansa suna girmama shi, idan suna gabansa kai ka ce tsuntsu ne a kansu, ko girgiza kansu ba sa yi. Amma duk da haka Ubangiji ta'ala ya ce ya kankan da kansa tare da su, ya ɗauke su abokanensa. Shi yasa sai a ce sahabban manzon Allah sallallahu abokanen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ka san kai ka san matsayin ba ɗaya ba ne, amma manzon sa shi kuma ya ɗauke su a matsayin abokanensa saboda kankan da kai irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma ya ce wa qala ta'ala, Ubangiji ta'ala ce wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا. Wannan aya mun fassara ta a baya. Ubangiji ta cewa wasbir nafsaka, kayi haƙuri, ka haƙurtar da kanka, ma alladhina yad'una rabbahum, da zama tare da waɗanda suke bautawa ubangijinsu, bil ghadati wal ashi, safe da yamma, yuriduna wajha, suna neman yardan Allah subhanahu wataala. Kayi haƙuri ka ci gaba da zama da waɗanda suke bautawa Allah safe da yamma, wanda suke don Allah, su ne miskinin sahabbai. Kar ka yadda ka ce ba ruwanka da su. Wala ta'du aynaka, kada idanunka ya ƙetare anhum gabarin su, ka hango su manya-manyan kafurai ka ɗauka da su musulunta, su za su zama abokaninka. Idan ka haka zai zama turidu zinatal hayati duniya, kana neman ƙawan rayuwar duniya ne. A nan Ubangiji ta'ala yana gaya manzala sallama lalle ya tsaya ya zauna tare da miskinan sahabbai, kada kafiran nan su nemi ya daina zama da miskinai, ya hango cewa kamar musuluntansu zai jawo al'umma da yawa, shikenan sai ce to ba damuwa, su Bilal da su Ammar su Suhaib da Khabbab, Allah in an zo ku ɗan dinga nesa nesa, ku zauna a can nesa. Ubangiji ta'ala ce kada ya haka. Ai tunda suna bautawa Allah ta'ala safe da yamma, wanda ya nuna manyan mutane ne, domin ma'aunin na imani ne ba na wadata ko kuma shugabanci ba. Saboda haka inna akramakum indallahi ataqakum. Saboda haka masu jin tsoron Allah su suka fi kusa da Ubangiji subhanahu wata'ala. Da aka ce da'una rabbahum, suna bauta wa ubangijinsu bil ghadati, da safe, wal ashi, da yamma, ba ana nufin iya safe da yamma kawai suke ibada ba, a'a. Idan ya zama da safe lokacin da kowa yake fita harkokin neman abin da yana fita abin nan harkokinsa na neman kuɗi, su kuwa sai zama suna bauta. Lokacin da yamma, lokacin da kowa yake har haɗa kansu Kana ɗan tattara kayanka, kana ɗan lissafa abin da ka samu, yamma ta yi, ka tattara ka ga riba nawa ka ci, cinikin nawa ka yi, sai zama su kuma ibada suke a wannan lokacin. To ballantana kuma sauran lokuta kenan, ballantana sauran lokuta kenan, kowane lokaci suna bautan Allah subhanahu wa ta'ala, ba sa yankewa. To irin waɗannan ka zauna da su. Wannan yabo ne aka yi wa miskinai na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa masu ibada ne. Manzon Allah sallallahu ya zauna da su, kada ya bi shawaran kafirai da suke neman a nisanta su domin su zauna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda za mu karanta a hadisi na gaba kissan da ta sa aka saukar da wa'innan ayoyin. Shine kafirai manya-manyan sun samu manzon sama suka ce masa, ya Rasulullah, muna son mu zauna da kai, mu zama muna zuwa majalisinka, amma wa'annan miskinen nan da wani da wani da wani suna wajen, to mu abun kunya ne a wurin mu a zo a ga mu tare da su. Idan kana son mu amsa da'awarka mu zo muna zama da kai, to ka kori wa'annan miskinen. In ka kore su, shikenan za mu zo mu ci gaba da zama da kai. Ko kuma ka sa mana lokacin zaman mu da kai daban, lokacin zaman ka da su daban. To manzon sama sai kama tunanin koye hakan din, saboda in suka musulunta su shugabanni ne na Qurayshawa, idan suka musulunta za a samu mutane da yawa su musulunta. To shine Ubangiji ta'ala ya saukar da wannan ayan da ayan da za mu karanta a can gaba, cewa yayi haƙuri ya ci gaba da zama da miskinan nan, kada ya kula da wa'incan, domin ba wai imani na gaskiya za su yi ba. Tunda in dai imanin ka na gaskiya ne, to ba za ka yi kyamaci mumine ba, ko da talakawa ne ko miskine ne, ba za ka yi kyamansu ba. To shi yasa aka ce haƙuri ya ci gaba da zama da su, kada ya damu da wato ainihin wa'incan mutane. Wannan yana nuna maka falalan zama da fakirai da miskinai. Idan aka ce maka shugaba yana zama da talakawansa, to kai ka san ya iya shugabanci. Idan aka ce mai kuɗi yana zama da talakawa, yana abokantaka da su, to wannan ya nuna cewa mutumin kirki ne, bawan Allah ne, mai kankan da kai ne. To manzo Allah sassuma shine shugaban yan adam gaba ɗaya, amma kuma yana zama da miskinai nan, yana zama da miskinai, kuma sun gayyace shi yana zuwa, ko su dan dafa wani abinci su ce bismillah, ko kuma ya zo ya kawo musu ziyara, duka yana kawo musu saboda kankan da kai da iya shugabanci irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace wa qala ta'ala, Ubangiji ta'ala ya ce fa ammal yatima fala taqhar wa amma sa'ila fala tanhar. Wato duk zaman da za ka yi, ko da hira za ka yi da ɗan uwanka, in dai tsakaninka da Allah kake yi ba wata maslaha ta duniya ba, to wannan zaman yana da amfani kuma zai sa Ubangiji ta'ala ya so. Kamar yadda ya zo a cikin hadisi ingantacce, hadisi kudusi, Ubangiji ta'ala ce wajabat mahabbati lil mutazawirina fiya wal mutajalisina fiya wal mutabadirina fiya. Soyayya ta tabbata ga waɗanda suke soyayya don ni, almutahabbina fiya, suna son juna saboda ni, wal mutazawirina fiya, suna ziyartar juna saboda ni, wal mutajalisina fiya, kuma suna zama da juna don ni, sannan kuma wal mutabazirin fiya, da masu yin kyauta wa juna don ni. To waɗannan dukkanin su Allah ta'ala yana son su. Ka so dan uwanka don Allah, zai sa Allah ya soka. Ka ziyarci dan uwanka don Allah, shi ma ya ziyarce ka don Allah, zai sa Allah ya soka. Ka zauna tare da dan uwanka ku yi hira, ka ɗebe masa kewa, shi ma ya zauna da kai ɗebe maka kewa, zai sa Ubangiji ta'ala ya so ku. Ka masa alheri, shi ma ya maka saboda Allah, wanda yana jawo soyayyan Ubangiji subhanahu wataala. Shi yasa Allah ta'ala ya ce manzon sa ya ci gaba da zama da su, domin kana zama da miskinai da talakawa, wani yana don Allah kenan kake zama da su. Amma in masu kuɗi kuɗi da shugabanni ne, wannan akwai tuhuma a cikin al'amarin ka kaɗan. Wa qala ta'ala, Allah ta'ala ce fa amal yatima fala taqhar. Amma maraya kar ka rinjaye shi, kar ka zalunce shi, kar ka daka masa tsawa, ka kyautata masa. Wa amma sa'ila fala tanhar. Amma mai roƙo ko mai tambaya fala tanhar, kar ka daka masa tsawa. Wannan ayan nasiha ne Ubangiji ta'ala yake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko shawara yake bashi a cikin suratul Duha. Da can manzon Allah sallallahu maraya ne, shi babansa ya rasu tun ma kafin a haife shi, Mahaifiyarsa ta rasu yana ɗan shekara 6. To Ubangiji ta ba shi wannan labarin a cikin suratul Duha, ya ce a alan yajidka yatiman fa'awa wajadaka dallan fahada. Kaga ya same ka maraya sai taro ka, fa'awa fa dammaka ila man yar'aka, ya tattaro ka zuwa ga mai kula da kai. Kakanka Abdul Muttalib ya fara kula da kai, da ya rasu babbanka Abu Talib ya kula da kai. Kaga da kai maraya ne, Allah ta'ala ya hore maka waɗanda za su jibinci al'amuranka har ka kai matsayin da ka kai. Sannan kuma da baka san komai na shirya ba, Ubangiji ta'ala ya saukar maka da wahayi ka zama annabin Allah. Sannan waje da ka a'ilan fa'agana, da kai faƙiri ne, baka abin da baka da komai, amma Ubangiji ta'ala ya wadata ka har ya zama kana kyautar da wani ma ba zai iya irin wannan kyautar ba. To wannan labarin da Ubangiji ta'ala ya bashi na matsayin da yake a da yana maraya, Allah ya jibinci al'amarinsa har ya zama shugaba, ya zama wani abu. Da bai san shari'a ba, Allah ya masa wahayi ya samu ilimi na addini. Da shi fakiri ne, Allah ya wadata shi, har ma in mutum ya shiga halin talauci sai zo ya samu manzo sama ya nemi ya taimaka masa kuma ya taimake shi. To shine ake sai ne aka ce masa fa ammal yatima fala taqar. Kaga maraya kar ka tsawata masa, saboda da kai din ma maraya ne, kai din ma da maraya ne. To kar ka tsawata masa, kar ka zalunce shi, kada ka daka masa tsawa, kar ka ki kyautata masa, domin kai ma maraya ne aka kyautata maka har ka kai matsayin da ka kai. Sai aka ce, sai ce wa amma sa'ila fala tanhar. Amma mai roƙo kar ka daka masa tsawa shi ma, saboda da kai a'ilan ne, kana miskini, sai Ubangiji subhanahu wataala wato ya wadata ka. Saboda kai wani miskini zai yana roƙo, to kar ka daka masa tsawa. Wannan ita ce fassara da wasu malamai suka yi wa wa amma sa'ila fala tanhar, mai roƙo wanda yake bara kar ka daka masa tsawa, ko dai ka bashi ko ka masa kalma wanda take wato ainihin mai daɗi, ka masa kalma wanda take mai daɗi, Allah ba mu sa'a, ko sai in an samu ko makamancin wannan. Wasu malamai suka ce fassaransa shine as-sa'il 'ani din, mai tambaya dangane da addini. Wa masaila fala tara, amma mai tambayan ka matsalolin addini kar ka daka masa tsawa, saboda ai wa wajadaka dhalan fahada, da kai in ma baka san shiriyan ba, Allah ne shi ya dora ka akan shiriyan ka santa. To in wani ya zo yana neman shiriya, to kar ka daka masa tsawa. Shine as-sa'ilu 'ani dini al-mustarshid, mai tambayan addini wanda yake neman wato ainihin shiriya, ka amsa masa, ka amsa masa da sauƙi, ka bashi amsa. To kaga duka wannan fassarorin sun shiga. Wanda ake cewa maraya shine man mata abuhu qabla bulughihi, wanda babansa ya rasu kafin ya balaga, shi ake cewa maraya, shi ake cewa maraya. Amma in bayan ya balaga babansa ya rasu, to ba maraya ba ne. Ko kuma mahaifiyarsa ne ta rasu babansa bai rasu ba, ko da kafin ya balaga ne, ba maraya ba ne, don yana da mai ɗaukar ɗawainiyarsa. So da haka wanda bai da uba shine maraya in yana yaro ƙarami. Amma idan ya riga balaga zai iya yin sana'a ya tallafa wa kansa, to wannan ba a ce masa maraya. Kenan maraya dai abun tausayi ne, yaro ne wanda bai da uba, bai da mai ɗaukan ɗawainiyarsa, shi yasa Ubangiji subhanahu wataala yake ta bayani a kansa. Kar ka daka masa tsawa, kai masa mu'amala mai kyau, kuma kar ka cinye masa dukiyarsa idan an baka ajiya. Kamar a ce babansa ya rasu, kai yayansa ne ko babbansa ne, kar ka zalunce shi. Ubangiji ta ce innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Masu wato cin dukiyoyin maraya suna cin wutar jahannama ne a cikin cikinsu, kuma za su shiga cikin wutar jahannama in ta kona su. Shi maraya bai da gata sai Allah, bai da gata sai Allah. Saboda haka Allah ta'ala shine gatansa, shi yasa yake ta kashe di a kansa, kuma yasa falala wajen kula da shi, kamar yadda za mu karanta a hadisai na gaba. Aljannan kama kusa da ta manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam idan kare ni maraya. To shi renon maraya kuwa ta ɓangare biyu, kula da rayuwarsa da kula da tarbiyansa, kula da rayuwarsa da kula da tarbiyansa. Shi yasa idan mutum bai da tarbiya ma sai a ce maraya ne. Idan bai da mai kula da rayuwarsa Bai da abin da zai ci da sauransu, sai a ce masa maraya. To suka ce babban maraicin ma shine ya zama mutum bai da tarbiya. Idan ka rasa tarbiya ta addinin musulunci, to babu marayan da ya fi ka. Shi ne yake cewa laysa al-yatimu alladhi qad mata waliduhu, inna al-yatima yatimu al-ilmi wal adabi. Maraya ba shine wanda mahaifinsa ya rasu ba. Maraya, babban maraya ba shine wanda mahaifinsa ya rasu ba. Babban maraya shine wanda bai da ilimi kuma bai da tarbiya. Bai da ilimi, bai da tarbiya. So wannan shine babban maraya, saboda marayu sukan rasa wannan. Sai ya rasa wanda zai ɗauki ɗawainiyan karatunsa, sai ya rasa wanda zai kula da tarbiyansa. Saboda haka sai ya tashi a rayuwarsa bai da tarbiya, bai da ilimi. Amma inda yana da uba, babansa zai sa shi a makaranta. To idan an samu wasu wanda suka ɗauke masa wannan nauyin, suka ba shi abinci da sutura da karatu, suka sa shi a makaranta suna biya masa har ya girma ya balaga, to waɗannan bayin Allah ne na gari, za su kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a aljanna. Saboda maraya bai da gata, in baka ma kula da shi ba, ba wanda zai damu da kai, ba wanda zai ce kai kaza ko kar kai kaza. Wannan shine abin da shine maraya. Shi ko mai roƙo, idan miskini ne tabbas ya cancanci yayi roƙon, halal ne yayi roƙo. Ma'ana baka da shi kuma baka da sana'a da za ta iya baka, ko da sana'an amma babu harkan gaba ɗaya komi dai har ya zama na baka da shi, baka da abun da zaka ci, ko bashi ya yi maka kanta, to wannan ya halatta kai roƙo. Amma idan ba haka ba, baya halatta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tazalu al-mas'alatu bi ahadikum hatta yalqa Allah azza wa jalla wa laysa ala wajhihi mus'atu lahmi. Idan mutum bai gushe ba yana sallama, zai hadu da Ubangiji subhanahu wa ta'ala babu wani ruwan fiska a babu ruwa a fiskansa, ma'ana duk mutuncinsa zai zube. Saboda haka roƙo baya halatta a shari'ar musulunci. Manzo sun ce ka ɗauki wato ainihin igiyanka ka je ka yi kirare ka sayar ka ci abinci, shi yafi akan ka je ka roƙi wani ya baka ko ya hana ka, ya baka ko ya hana ka. So ɗaukar roƙo ko bara sana'a kuma alhalin kana da mafita, musulunci bai da wannan ba, don akwai kaskanci a cikinsa. Amma in ta kama a yi, sai a yi. Kamar yadda manzala sa ya ce mutum uku ya halatta wato su yi roƙo. Na farko, wanda talaucinsa ya kai matuƙa har mutanen unguwa za su iya tashi su ce wallahi wani yana cikin hali na rayuwa, to wani ya halatta ya roƙa. Wani yana cikin hali na rayuwa, ba iya ciyar da kansa, yana da iyalai, bai da abinci, ya buga ya buga bai samu ba. To ka samu shaida kenan daga layin ku ya roƙa. Wannan ya halatta mutum ya roƙa. Na biyu, mutumin da ya yi noma, ja'iha ta zo ta cinye abun, dama yana ɗan noma abincinsa na shekara, sai kawai wasu tsutsotsi suka zo suka cinye, ko wasu tsuntsaye, ko wani gobara, ko kuma abin nan ne sunansu ne masu tumakin nan, uda mararakin dawa. Saboda haka suka zo gaba ɗaya suka faɗa da shanunsu da tumakinsu cikin gonar suka cinye ta gaba ɗaya, kuma damuna ta shige, mutum ya zama bai da komai. Manzo Allah ya ce to ya halatta irin wannan yayi roƙo, ai talaucinsa ya bayyana, asararsa ta bayyana, idan bai da wata mafita shi ma zai roƙa. Na uku shine mutumin da yake son ya aurar da yarsa, bai da komai, bai da komai, yana son ya aurar da yarsa, a rufa mata asiri, ya halatta ya roƙa idan bai da mafita, a taimake shi ya samu ya aurar da yarsa. To kaga roƙo a hali na lalura ne ake yin roƙo. To shi ko tambaya na addini, idan mutum yana cikin wannan halin sai ya roƙe ka, to ka ji tausayinsa. Ai dama ita dukiya mutum biyu ne suke da haƙƙi a kanta. Alladhina hum fi amwalihim haqqun ma'lum lis-sa'ili wal mahrum. Da mai roƙa da wanda ma baya roƙan duk suna da haƙƙi a cikin dukiyar ka. Karka ce wai don ya roƙa ba za ka bashi ba, in ta kama ya roƙan ai shari'a ba ta hana ya roƙa ba. Amma tambaya a addini kuma, shi kuma kullum wannan ana son mutum ya zama yana cikin sa ne. Saboda fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Idan baka sani ba ka tambayi masu ilimi. Sun ce husnu su'ali nisful ilmi, kyakkyawan tambaya rabin ilimi ne. Abdullahi bin Abbas an tambaye shi bima darakta ilma, da me ka samu ilimi, ya ce bi lisanin sa'ulin wa qalbin wa'i, da harshe mai yawan tambaya da zuciya mai riƙe karatu. Saboda haka in dai addini ne kan so ake kai yawaita tambaya ma, in dai baka sani ma.
Abinda ba a so tambaya ta ta'annuti, tambaya ta neman kure malami, ko tambaya ta son a sani, a ce kai ma ai kana da ilimi, gashi ai kai tambaya kan kaza ko ka san kaza, wannan shine ba a so. Amma in dai tambaya ne na neman karuwa, to wannan ana son wannan, don da shine ake iya fahimtar addini. Ana fahimtar addini ta hanyoyi guda uku ne: ko dai ka je ka nemi ilimi, ko ka zama mai sauraro, ko ka zama mai tambaya. To kaga idan baka tambaya, baka cikin wa'annan, to zaka zama jahili ne kenan. Manzo sun ce kun aliman aw muta'alliman aw sa'ilan aw mustami'an wala takun al-khamisa fatahlu. Ka zama malami ko mai neman ilimi ko mai sauraron malamai in suna karatu ko mai tambaya, kar ka zama na biyar sai ka halaka. Na biyar din shine jahili, kungurmi jahili kenan. Shi bai sani ba ko bai nema ba ko bai tambaya ba ko ba ya sauraro. To kar ka zama haka. To kaga duk wanda ya tambaye ka, duk wanda yake tambayan ilimi, akwai alama alkhairi a tare da shi, yana neman karuwa ne. To shi wanda shi malamin, kamar yadda wancan mawadacin da aka ce mai roƙo kar ka tsawata masa, kar ka yi fushi Musa, ko ka biya masa bukatarsa, ko ka bashi daidai gwargwadon, ko ka ce Allah ba mu sa'a. To haka wanda yazo yana tambaya akan abin da ya shafi ilimi, to shi ma dole ya haƙuri da masu tambaya ne, bai ce sun matsa masa ba ta'annud. Amma in tambaya ne ta neman shiriya aka tambaye ka, wajibi ne ka amsa, saboda in baka amsa ba ka ɓoye ilimi. Ubangiji ta ce innal ladina yaktumuna ma anzalna min albayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inun illa alladhina tabu wa aslahu wa bayyanu fa ulaika atubu alaihim wa ana tawwab. Ɓoye ilimi bayan Allah ya bayyana shi, to waɗannan Allah ya tsine musu ko masu tsinuwa masu. Kaga mutum ya shiga cikin tsinuwar Allah kenan. Sai dai wanda suka tuba suka gyara suka bayyana ilimi, wannan Allah zai karɓi tubansu. To kaga a sai wajibi ne ga dukkan wanda aka tambaye shi wani abu na shari'a da ya sani ya ba da amsa. Ko manzo sun ya ce man su'ila an ilmin fakatamahu uljima yawm al-qiyamati bil lijami min nar. Duk wanda aka tambaye shi wani abu na ilimi ya sani sai ya ɓoye, za a masa linzamin wuta ranar alkiyama. Wutar jahannama za ta dinga cinsa har bakinsa, tana fitowa cikin bakinsa. To kaga sai dole ne ka amsa wanda yake tambayan ka matsaloli na ilimi. Shine ma'anan wa amma sa'ila fala tanhar, kar ka daka masa tsawa, kar ka walakanta shi, kar ka ce masa jahili, mai neman shiriya ne. Tunda ya yi da bai sani ba, yana neman shiriya ne. Wanda baya tambaya to zai bata. Salhun li amri diyanatin fala tahya, innal haya'a ghururun nafsi fa'tasimi, kam sakitin an su'ali dini dhalla bihi wa in aba kada fi kufrin wa fi niqami. Saboda haka in kai shiru to zaka bata ne. Duk wanda ba tambaya addininsa to zai bata kuwa. Wannan hadisin ko wannan aya tana nuna mana mu dinga kankan da kai ga masu rauni, kada mu dinga nuna musu cewa mu wasu ne, da maraya da mai bara da wanda yake tambaya akan abin da ya shafi addini. Maraya mai rauni ne, jahili mai rauni ne, marashi miskini shi ma mai rauni ne. Duka wa'annan suna buƙatan wato tausayawan al'umma. Sai ce wa qala ta'ala ara'aita alladhi yukazzibu bid-din fadhalika alladhi yad'u al-yatim wa la yahuddu ala ta'amil miskin. Suratul Ma'un. Ubangiji ta ce ara'aita alladhi yukazzibu bid-din, ka bani labarin mai ƙaryata hisabi da sakayya. Addini shine aljaza'u wal hisab. Wanda ya ce ba yadda za a tashi alkiyama ba, muna ta sauka cikin abin nan wasi akan Wasi bin Wa'il ko kuma Al-Mughira bin Shu'ba ko da mai aqida irin tasu. Saboda haka wanda ba su yadda da tashin alkiyama ba, to shine Ubangiji ta ce to yanzu wanda yake karyata alkiyama ka dai akan daidai yake ko akan kuskure ne? Akan kuskure yake. Zaman ladina kafaru an lam yub'athu qul bala wa rabbi latub'athunna thumma latunabba'unna bima amiltum wa dhalika 'ala Allahi yasir. Saboda haka duk wanda ya riya ba za a tashi alkiyama to ya tabbata cewa za a yi tashin alkiyama. Saboda haka duk mai inkarin sakamako ko hisabi yana inkarin tashi alkiyama ne, wannan kafuri ne ba musulmi ba ne. To sai Allah ta'ala yake faɗan irin siffofinsu, sai ce fa zalika alladhi yad'u al-yatim. Masu ƙaryata alƙiyama su ne wanda suke tunkuɗe maraya, suke daka maraya tsawa, suke ture shi, Suke hana shi haƙƙinsa, suke zaluntansa. A suke nan zaluntan maraya da rashin tausaya masa aiki ne na kafirai, ba aiki na mumine ba. In ka ga mutum yana walakanta maraya, to akwai alamar tambaya a imaninsa, akwai alamar tambaya a imaninsa. Saboda haka waɗannan kafiran su ne wanda suke tunkuɗe maraya, wanda ba sa ainihin tausaya masa. Sannan wala ya hubbu ala ta'amil miskin, kuma baya kwaɗaitarwa a bisa ciyar da miskinai. Ala ta'amil miskin ai ala id'amil miskin, baya kwaɗaitar da kansa kuma ba kwaɗaitar da wani, wato marowaci ne shi, sannan kuma baya son wani ma ya bayar. Saboda haka shine ashahu kenan. Kai baka bawa marayan ko kuma miskinin, kuma baka son wani ya bayar. To wannan ita ce mummunan ruwan da tafi kowace tsanani kenan. Baka bayar ba kuma baka son wani ya bayar. Wasu haka Allah yake jaraban su. Mutumin da bai bayar ba, in wani ya bayar zai ji daɗi, ai kaga akwai ɗan imani a tare da shi, akwai tausayi a tare da shi kaɗan. Amma wanda bai bayar ba kuma baya son wani ya bayar, to kaga wannan kan babu tausayi a tare da shi kwata-kwata. Wannan ba ɗabi'a ce ita wato ainihin musulmi ba. Su kafirin abin da suke cewa idan an ce su ciyar da dukiyansu wa miskinai fi sabilillahi, abin da suke cewa a nud'imu man law yasha Allahu at'amahu, yanzu za mu ba da abinci ga wanda da Allah ya ga dama zai bashi. Ma'ana in an ce ka taimaki fakiri, ya taimaki fakiri, sai ce to Allah ba shi ya halicce shi ba, ai haka yake son ya gan shi. Kai yanzu kana jayayya da hukuncin Allah ne? Allah yana so ya gan shi miskini fakiri, kai kuma kana son ka wadata shi, sai su faɗi haka. Kaga rowa ne, rowa ne da rashin imani. To duk lokacin da aka ce su bayar sai su faɗi haka. To wannan ko ba gaskiya ba ne. Allah ta'ala da ya shi miskini shine kuma ya ce ka ciyar fi sabilillahi, shi ya ce kuma ka bashi. To ta yaya zaka kafa dalili da cewa ya yi shi miskini ka ce ba za ka bashi ba? Idan babu miskinan, ina za ka samu falalan ciyarwa fi sabilillahi? Ba za ka samu ba. An tambayi maza su ma ayyul khisali afdal ko ayyul Islami afdal, a cikin ɗabi'u na musulunci wanne yafi? Yace an tud'ima ta'ama wa taqra salama ala man arafta wa man lam ta'rif. Shine ka dinga ba da abinci fi sabilillahi. A ɗabi'u na musulunci ba kaman ciyarwa, sai kuma sallama ga wanda ka sani da wanda baka sani ba. To sai ya zama kai kana kiyashin wani ya ci abincinka, kana kiyashin miskini ya ci abincinka, to ina imani yake? Sai kuma ka zo kana faɗan wasu maganganu. A cikin suratu Yasin Ubangiji ta ce wa idza qila lahum anfiqu mimma razaqakumullah qala alladhina kafaru lil ladina amanu anut'imu man law yasha Allahu at'ama in antum illa fi dalalin mubin. Idan aka ce ku ciyar fi sabilillah, ku bayawa miskinai, ku taimaka fakirai da miskinai marayu, sai ka je kafirai suna gaya mu'minai suna ta to mutumin da inda Allah ya ga dama zai wadata shi, kai kai isa ka wadata shi? In Allah ya ga dama ya bashi abincin da zai ci ai, to tunda bai bashi ba kai ya za a yi ka bashi? Ma'ana kenan wanda ya halice shi ma bai ji tausayinsa ba, kai ka isa ka ji tausayinsa ne? Sai su dinga faɗan haka. Suka ce ai kukan kuna cikin bata, masu cewa ciyar da miskinan na cikin bata kuke, bata mabayyaniya. To kaga wannan shine cikakken rowa kenan. Sai ka dinga kawo wasu dalilan da ba su ba ne ka kafa hujja da su saboda jayayya, domin kada ka bayar, kar ka taimaka wani. To kuma baka san cewa taimakon wani da kake yi zai sa Allah ta'ala ya taimake ka. Idan ka yaye wani bakin cikin duniya, Allah zai yaye maka na duniya da na lahira gaba ɗaya. Ka rufa wani asiri, Allah ya rufa maka asiri. Saboda haka kamar yadda ya zo a hadisi, wa hal turzaquna illa bi du'afaikum, ana tausaya muku ne, ana azurta ku da sababin masu rauni nan. A to idan ba masu rauni ma, to ya za ka zama mai arziki? Ai ba zai yi ba. Ba don talaka ba, mai kuɗi da bai zama mai kuɗi ba. Kun fahimci magana? A ce ka mallaki biliyan 1, amma duk mutane kowa yana da biliyan 1, ai kaga baka da kuɗi kenan. Kaga kai zaka tona wa kanka rijiya, ka tona wa kanka shadda, ka gina wa kanka ɗaki, ka yi rufi, ka rusa nan, ka share gidanka, ka saƙa wa kanka riga, ka ɗinka wa kanka riga, komai kai zaka yi wa kanka. Kaga ka zama miskini kenan, baka da bambanci da miskini. To kaga albarkacin miskinen ne ka zama mai kuɗi, sai ka bayar a maka, ka ba wannan ya maka kaza, wannan ya maka kaza, kuma har ka samu wata ɗaukaka, ana karrama ka, ana daraja ka. Inda babu miskinen kowa mai kuɗi ne, kowa zai nuna gadara ne kawai. To kaga ya kamata ka tausaya musu. Wato kamar shugaba ne.
Shugaban al'umma. In ba al'umman, shi ba shugaban ba. Allah baka shugabanci, kana ta gallaza mutane azaba. To idan babu talakawan, ya za ka zama shugaban? Idan a kaddara duk talakawan sun mutu, kai kaɗai ne, wa za ka shugabanta? Ko a kaddara dukkaninsu su ma shugabanni ne, ba wanda za ka shugabanta. Idan ku yi ta dakuwa kawai, ka faɗa ce ba za a yi ba, su ma ce ba za a yi ba, ku kama faɗa kawai, ba mai ba wani umarni. To kaga talakawa ne yasa ka zama shugaba. Haka nan ma talakawa ne yasa, miskine ne yasa ka zama mai kuɗi, har wadatan taka za ta iya amfani ta zame maka wato ainihin ɗaukaka. To shi yasa ba a ainihin wato raina miskine. Ba za ka ce a ai Allah ne bai ga damar ya azurta su ba, ni na isa na azurta su. Lalle ba kai saka azurta wani ba, amma kuma za ka iya taimakon wani, kuma an ce ka taimaka masa ɗin, kamar yadda Allah ta'ala ya taimake ka. Wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk, ka kyautata kamar yadda Allah ta'ala ya kyautata maka, haka Allah ya ce. So ba za ka danne umarnin Allah ta'ala da wata hujjan da ba ita ba ne. Sai hadisi na farko, an Sa'ad bin Abi Waqqas radiyallahu anhu qala kunna ma'a an-nabi sallallahu alaihi wa sallama sittata nafar. فقال المشركون للنبي صلى الله عليه وسلم: اطرد هؤلاء، لا يجترئون علينا. وكنت أنا وابن مسعود ورجل من هذيل وبلال ورجلان لست أسميهما. فوقع في نفس رسول الله صلى الله عليه وسلم ما شاء الله أن يقع، فحدث نفسه، فأنزل الله تعالى: ولا تطرد الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه. Har zuwa ƙarshe. Wannan hadisin daga Sa'ad bin Abi Waqqas, hadisin Muslim, ingantaccen hadisi. Yace kunna ma'a nabi sallallahu alaihi wasallam sittata nafari, mun kasance mutum shida tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqala al-mushrikuna, sai mushrikai suka faɗa lin nabi sallallahu alaihi ga manzon Allah sallallahu suka ce: utrul haula'i, ka kori wayannan mutane in kana son mu zauna da kai, ka kori wayannan miskinai, wayannan fakirai. La yashtari'una alaina, kazo suna mana tsaurin kai, wato suna iya furta magana a gaban mu. In an ce a jur'a shine zama kana iya magana a gaban mutum baka ji tsoron komai ba, to kana da jara'a ke, sadaukantaka ne ko jarunta ne ta magana. To wai wa'annan mutane miskinan nan za mu zanga zama da kai, amma ka kore su a gefe, domin in suna zama tare da mu za su iya hira da mu, za su iya sakewa suna magana da mu, ba za su ji wani abu ba. Su kuma kenan a matsayin su na manya, miskini bai isa yi magana ba sai sun bashi izini. To sai suka faɗi haka, manya-manyan mushrikan kenan. To shi kuma za su ma kullum kwaɗayin da yake su musulunta ne, yana cewa Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamun, Allah ka shirye da mutane na ba su da ilimi. Sai ce wa kuntu ana, mutane na kasance ni, in ji Sa'ad bin Abi Waqqas, wa ibn Mas'ud, da Abdullahi dan Mas'ud, wa rajulun min Huzail, da wani mutum daga kabilan Huzail, bai faɗi sunansa ba, wa Bilal, da Bilal bin Rabah, wa rajulani, da wasu mutum guda biyu, lastu usammihima, ba zan faɗi sunayensu ba. Kaga ya san su kenan, amma ce ba zai faɗi sunayensu ba. Sai ya ce to mu ne a tare da manzon sama, amma mushrikan da suke cewa ya kore mu, ya nisanta mu daga wurin sa in yana so su zauna da shi. Fa waqa fi nafsi rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma sha Allahu an yaqa. Abinda Allah ya ga dama ya ɗarsu a zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi sai ya ɗarsu. Me kenan? Wato ya ɗan yi tunanin to ko ya ɗan bi yayi abin da suke so ɗin nan, saboda ai in suka yi imani kaga ba za su kori wa'annan ba, imani yana sa duk musulmi su zama ƴan uwa. To ko in ɗan nisanta su ne sai su ɗin su matso, idan sun karɓi musulunci sai a haɗe. Misali irin wannan tunanin, fa haddasa nafsahu, ya zartar da ransa irin wannan abun, kaga akwai maslaha a wajen musuluntar su. To shikenan, fa anzalallahu ta'ala, sai Allah ta'ala ya saukar da wala taqrudi alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha. Kada ka kori waɗanda suke bautawa Allah dare da rana, safe da yamma, ko da yaushe, ka kore su don suna yin wannan ibada don Allah ne. Kada ka kore su ka ce za ka zauna da manya-manyan kafirai. Wanda yana nuna maka mahimmancin su miskinai kenan a wajen Allah subhanahu wataala da falalansu. Sai ce ma min hisabihim, ma min hisabika alaihim, ma alayka min hisabihim min shay wa ma min hisabika alaihim min shay fatatrudahum fatakuna min adh-dhalimin. Amma Ubangiji ta'ala ya ce arzikinka ba a hannunsu yake ba, Su ma arzikin su ba hannunka yake ba, kai saka azurta su ba kamar yadda su ba su isa su azurta ka ba. Idan ka kore su zaka zama azzalumi, in ka kore su zaka zama azzalumi. Saboda haka kenan fakirai ne a zahiri kaman ba wasu mutane ba ne, amma suna da matsayi a wajen Ubangiji subhanahu wataala. Saboda haka kar ka damu da wa'annan, ka damu da wa'annan miskinai, don kar ka kore su ka zama azzalumi. Kenan zaka iya zama da fakirai miskinai wanda maskana ta musu kanta, talauci musu kanta, sai zama zaman su da kai yafi alkhairi akan mawadatan da kake hangowa, wanda in kana zaune da su kana marmari, kana dan dariya da sauransu. Wayannan miskinan bayin Allah in dai sun ji tsoron Allah, to fadalan su ta fi ta mawadatan da ba su da irin ibadan su, wanda ba su ji tsoron Allah irin tsoron Allah su ba. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wa manzo su kar ya kori wayannan mutane. To wannan yana nuna manzo su shi bai san gaibu ba, Allah ta'ala ya sani. Ida zama da su ya zama sharri ma, maimakon a samu karuwa a musulunci a samu matsala. Lokacin da kafirai suka zo suna magana da shi, suna tattaunawa da shi kamar da su musulunta a tunanin manzala sassama. Abdullahi bin Maktum makaho ya zo yana tambayar manzala sassama wasu abubuwa na matsalolin addini. Manzala sama sai bai kula Abdullahi bin Maktum ba, sai yana kula wa'annan kafirai don fatansa su musulunta, wannan kan ya riga ya shigo. To amma sai Allah ta'ala ya zarge shi da wannan, ya ce abasa wa tawalla an ja'ahu al'ama wa ma yudrika la'allahu yadhakka. So da haka ka daure fiska, ka daure maka, wato kaman kana so ka wani abu muhimmi ne sai wani ya zo yana ɗauke maka hankali, kaga zaka ji wani iri sai ka daure fiska haka. Yace to ya daure fiska, ya juya wannan makahon baya saboda makaho ya zo yana tambayarsa. Shikenan Allah ya zarge shi da wannan. Yace to wanda kake kulawa wa ya gaya maka zai tsarkaka, wa ya gaya maka zai musulunta, kaga abu ne na gaibu. To sai wannan din sai ya zama kuma daraja ga shi Abdullahi ibn Ummi Maktum, aka nuna matsayinsa. Wannan yana nuna Ubangiji ta'ala yana kula da masu rauni, da miskinai, da fakirai, da marayu, da masu abin nan lalura ta jiki ko makamancin wannan. Kar su yi tamanin wai ba su da matsayi a wajen Ubangiji ta'ala, suna da shi, suna da shi. Kuma ai duk wannan abu rayuwa ce ta duniya. Idan an je lahira kuma gwargwadon imaninka gwargwadon matsayinka, gwargwadon tsoron Allahnka gwargwadon matsayinka. Za ka rena mutum a nan, ka je lahira ka samu cewa mai matsayi ne, sai ka ga mai matsayi ne a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Mun karanta makamantar irin wannan a can baya. Rubba ash'atha a gabara madafu'un bil abwabi law aqsama ala Allahi la abarahu la abarrahu. Saboda haka za ka rena mutum kuma sai yana da matsayi a wajen Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Hadisi na gaba, wa an Abi Hubaira A'id bin Amr al-Muzani wa huwa min ahli bai'ati Ridwan radiyallahu anhu anna Aba Sufyan أتى على سلمان وصحيب وبلال في نفر فقالوا: ما أخذ سيوف الله من عدو الله ما أخذها؟ فقال أبو بكر رضي الله عنه: أتقولون هذا لشيخ قريش وسيدهم؟ فأتى النبي صلى الله عليه وسلم فأخبره فقال: يا أبا بكر، لعلك أغضبتهم، لئن كنت أغضبتهم لقد أغضبت ربك. فأتاهم فقال: يا إخوتا، أغضبتكم؟ قالوا: لا، يغفر الله لك يا أخي. رواه مسلم. وانا حديث شكوى daga Abu Hubaira A'id bin Amr al-Muzani, wa huwa min ahli bai'ati Ridwan. Yana daga cikin wanda suka yi wa manzon sama mubaya'a a sulhul Hudaybiya, ita ce bai'atu Ridwan, wanda Allah ta'ala ya ce laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara. Allah ya yarda da mu'mine waɗanda suka yi maka mubaya'a a ƙarƙashin wato ainihin bishiya, ita ce bai'atu Ridwan, su ɗari da abin da su 1,400, a wata ruwa 1,500. Saboda haka suka zo suka yi mubaya'a. To wayannan mubaya'an da suka yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kissa ce shahararriya na cewa ko za su mutu za a shiga garin Makka, saboda jita-jita da aka ce an kashe Sayyidina Usman, daga baya bayyana ba a kashe shi ba kuma ba a yi yaƙin ba. To sai suka samu daraja wanda in ka cire Khulafa'ur Rashidun, Abubakar, Umar, Usman, Aliyu, ka cire sauran shida wanda aka musu albishir da aljanna, ka cire mutanen Badar, to masu biyo baya sai su zama yan bai'atul Ridwan. Allah ta'ala ya ce ya yarda da su gaba gaba ɗayan su. Saboda haka wannan daraja ne. In ka ji an danganta mutum zuwa ga irin wannan, to ana nuna maka matsayinsa ne. Idan aka faɗi mutum sai a ce fa huwa badriyun, ya je yaƙin Badar.
Ko kan shahida Badar, ya ji yaƙin Badar. To kaga kenan yaƙin Badar ba ƙaramin daraja ne da shi ba. Sabon da suka je yaƙin Badar suna da matsayi. Nan kuma sai aka ce wa min ahli bai'ati Ridwan, yana daga cikin wanda suka manzo sama mubaya'a a lokacin sulhul Hudaybiya. A sai wannan mubaya'a tana da matsayi wanda ma har Ubangiji ta dace innal ladina yubayi'unaka inna ma yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Kai suke mubaya'a amma suna yi wa Ubangiji subhanahu wataala mubaya'a ne. Sai ya ce anna Aba Sufyana, tabbas Abu Sufyan ata ala Salmana, ya zo wajen Salman, wa Suhaibin da Suhaib. Wannan duk miskinan sahabbai ne. Salman shine Salmanul Farisi, Salmanul Farisi ba Farisi ne shi, ba Balarabe ba ne. Wa Suhaibin da Suhaib shi ma miskini ne. Wa Bilalin da Bilal fi nafarin a cikin wasu jama'a. Faqalu, sai su wa'annan fakirai sai suka ce, wato zuwan da Abu Sufyan yayi ba bai a Ridwan ne, lokacin an yi sulhu, an yi huduna, an zo alƙawari shekara 10 ba za a yaƙi tsakaninsu da musulmi, ba yaƙi shekara 10, za a dawo wata shekara a yi umra. Amma daga baya mun sani sun warware wannan alƙawarin, aka zo aka yaƙe su a shekara ta 8, shekara 2 kenan bayan ƙulla wannan wato ainihin sulhu ɗin, don an yi shi a shekara ta 6. To Abu Sufyan lokacin da ake wannan huduna, wato tsagaita yaƙi kenan, sai shigo Madina, sai zo ya samu Salman al-Farisi da Suhaib da Bilal a cikin wasu jama'a ya zo. Faƙalu, sai su Salman al-Farisi da Suhaib da Bilal sahabbai ne na manzon Allah sallallahu alaihi sai suka ce ma akhadha suyufullahi min aduwillahi ma akhadha. Wato kaman ka hango me za a ce abokin gabanka ne, ka dinga tunanin ina ma da ka kashe shi. Sai suka ce ma akhadha suyufullahi, takuban Allah ba su riƙi ma akhadhaha mariƙansu ba min aduwillahi daga maƙiyin Allah. Wato ba mu samu mun sare wuyan Abu Sufyan ba lokacin bai musulunta ba, da ya musulunta a fatahu Makka. Ma'anansa ina ma da mun sare wuyan kafiri na maƙiyin Allah. Yaƙin don shi yasa aka yi nasara akan sahabbai a lokacin Uhud. To amma daga baya musulunta, kuma an yafe masa duk abin da ya baya, zama sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Al-islamu yahdimu ma kana qablahu. Musulunci yana rusa duk abin da aka yi kafin sa na laifi. To suna cewa ai tukuban Allah ba su riƙi mariƙansu daga maƙiyin Allah nan ba, wato ina ma da an sare wuyansa an huta da shi. To lokacin kuma an riga an ƙulla yarjejeniyan babu yaƙi zuwa wani shekaru, ko ka haɗu da wannan abokin gaban naka baka isa ka kashe shi ba, saboda ba a saba wannan alƙawari. Faƙala Abu Bakr radiyallahu anhu, sai na Abubakar yana nan sai ya ce, shi ko yana cikin mawadatan sahabbai, yana babban abokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga matsayinsa ya ɗara na Suhaib da Bilal da ainihin Salman da Salman al-Farisi, su miskine ne wa'incan. Abubakar kuma mawadaci ne, ɗan kasuwa ne, ɗan kasuwa ne. Sai ya ce musu ataquluna hadha li shaykh Quraish, yanzu ka faɗi wannan maganan ga dattijon Quraisha wannan wa sayyidihin shugaban su. Yanzu shugaban Quraisha muke ce masa abin nan takuban Allah ba su riƙi mariƙansu a wajen maƙiyin Allah ba. Ma'ana wannan fa shine shugaban Qurayshawa gaba ɗaya. Ku zo kuna faɗa wannan magana a gabansa, ko tsoro ba za ku ji ba? Ko dai Abubakar ya faɗa wannan da wasa don ya jarraba jaruntakansu cewa ya ba su ji tsoro ba suke gaya wannan babban kafirin a lokacin, kuma shine shugaban kafirai, ba sa tsoron ya turo runduna ta zo ta kurmushe su. Ya za ku gaya wa shugaban Qurayshawa, dattijon Qurayshawa, tsoho kenan, ku gaya masa irin wannan magana? Sai suka shiru, sun san matsayin Abubakar. Fa'atan nabiyya sallallahu alaihi wasallam fa akhbarahu, sai zo wajen manzala sassa, sai ba manzala sassa labari. Shi sai na Abubakar shi da kansa yanzu ya ce ai muna zaune da su Suhaib da Bilal da Salman Farisi, sai Abu Sufyan ya zo sai suka ce ina ma da takuban Allah sun riƙi mariƙansu daga wannan maƙiyin Allah, ina ma da sun kashe shi. Ni kuwa sai na ce yanzu za ku gaya shugaban Qurayshawa wannan magana? To ko dai zama maganan ta dame shi shi ma da ya faɗe ta, ko kuma ya je dai taɗi na aboki da aboki, ai da zuma ne ma ya zo har wanda suka ce masa kaza na ce masa kaza. Faƙala, sai manzo su sai ya ce ya Ababakar la'allaka aghadabtahum, Wataƙila fa wannan magana da ka faɗan ka fusatar da su. Kar fa ka fusatar da miskinai nan ba. Kada ba ka fusatar da bayin Allah nan ka sa sun yi fushi fa, amsar da ka ba su ko ba su ji daɗin ta ba. Ka duba matsayin su a wajen manzo Allah sallallahu alaihi. Bai ce ka rabu da wannan miskinin, bai kushi a sai ya ce Abubakar kar fa ka fusatar da su ba, kar fa sun ji haushin ka wannan magana da ka faɗa. La in kunta aghdabtahum, idan fa ka fusatar da su, laqad aghdabta rabbak, ka fusatar da Ubangijinka kenan. In kai fushi, in wayannan suka yi fushi da kai, to Allah zai fushi da kai. Matsayin miskinai, matsayin talakawa, matsayin masu rauni a cikin al'umma, idan sun ji tsoron Allah, in suka yi fushi da kai sai Allah ya fushi da kai. Ke za ya gaje ka walakanta wani miskini, sai Allah ta'ala ya jarrabe ka da bala'i da musiba a rayuwanka, kuma ba za ka tuna cewa walakanta wannan mutumin da kai ne ya jawo maka ba. A sai ka kai kare ta'ala. Shi yasa manzala sasuwa sai ya ce wa Abubakar, in fa ka fusatar da su ka sa su kai fushi, to Allah ta'ala zai fushi da kai. Ga sunan da sunayensu, Salman al-Farisi da Suhaib da Bilal, su ne miskinan sahabbai. Kuma wannan yana maka matsayin miskinai idan suka ji tsoron Allah. Fa'atahum, Abubakar bai ci ta zama ba, maza maza ya taho wajen su. Ai maza Abubakar ya wuce a cewa ya zauna miƙe kafansa. Saboda haka maza maza sai taho ya zo ya same su. Faƙala sai ce ya ikhwatahu, ya ku ne ce ya ku ƴan uwana, shine ma'anar ikhwatahu, ya danganta su zuwa gare shi. Ya ku ƴan uwana, kaga ba zai bai ce ya ku fakirai, bai ce ya ku miskinai, ya ce ya ku ƴan uwana. Kaga ya nuna su ɗin nasa ne kenan, nasa ne. Aqadabtukum, don Allah magana da ne ɗazun ta sa ku fushi, ta fusatar da ku, na fusatar da ku, ɗazun magana da na faɗan nan ta ɓata muku rai. Qalu la, suka ce a'a, ba ta ɓata mana rai ba. Ya ghafiru Allahu laka ya ukhayya, ya gafarta maka, Allah ya gafarta maka ya kai. Sun sani amma da su amma miski ina To ka ji tausayin bayin Allah, Allah ta'ala sai ya ji tausayin ka. Kai ma ba dabaran ka ba ne, ba wayon ka ba ne, Allah ya ɗaukaka ka da ilimi ko da wadata ko da shugabanci ba. Falala ce ta Ubangiji ta'ala, zalika fadlullahi yuti man yasha. Falala ce Allah yake ba wanda ya ga dama daga cikin bayansa, amma ba don kafi wane da wane ba. To sai ka kaskantar da kanka, ka ɗauki kanka ba wani abu su zama sa'o'inka, ka ji tausayinsu, ka roƙa, ka taimake su gurgudun iyawanka, ka roƙi Allah ta'ala ya fidda su daga kuncin da suke ciki. Sai kaga su ma suna yi ta maka addu'a. Kuma in kana kyautata musu din kullum a cikin addu'a suke maka, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah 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 ya biya masa bukatansa, Allah ya maka kaza. Sai kaga kuma addu'a tana bin ka ta bayin Allah, sai ka dinga ganin albarka a rayuwanka. Ubangiji ta Allah ya kare mu da karewansa, Allah ya kara mana imani da tsoron Allah.
Sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.